Gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Sake da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa, ne haka na duka ne haka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajenki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abul tinki, ni ne Abul Tinki.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanar mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya ba da umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince. Sharrin duniya ce, yarda an
Ah, Lukman.
Na'am inna?
Dama ka zo ko?
Eh, na zo.
Da gaske ne kun yi magana da Azumi?
Eh, mun yi magana da ita.
Yawwa.
Amma sai dai mun yi maganganu da ita da yawa, amma ban san wace maganar ba daga cikin maganganun da muka yi da ita.
Magana aure mana. Kun yi magana da Azumi?
Eh, inna, da gaske mun yi.
To, da gaske ne za ka aure ta, Lukman? Ba ka da wata matsala ta kowane ɓangare na 'yan uwanka.
Kafin ka ba da amsa, ka tsaya ka yi tunani. Ka yi tunanin irin rayuwar da za su yi ita da Hasina bayan ka aure ta.
Haka ne. Ban ce zan aure ta ba kuma ba zan aure ta ba.
Kuma ni za ka yi wa haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello lady. Akwai matsala. Wallahi wani irin mummunan mafarki ne akan Lukman. Ba mutuwa ya ba, ni ce dai zan mutu idan har abin da na yi mafarki aka yi ya tabbata. Zan je gobe. Idan abin da na gani a mafarki ya tabbata, shakka babu mutuwa zan yi. Gobe da safe ki zo mu yi magana.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Hasina, dan Allah ina neman wata alfarma a wajenki.
Alfarman me kuma?
Dan Allah ki daina min barazanar da zaki tona min asiri akan mutuwar Mahmud. Wallahi ba na jin daɗi.
Gaskiya Lukman kana son kanka.
Son kai wannan iri?
Ni ka je kana tona min asiri gurin mahaifiyata ka kai ƙarata, amma kai da kana ce zan tona maka asiri, shikenan hankalinka ya tashi. Wani irin rashin adalci ne?
Ni fa ba haɗa ki ne da mahaifiyarki ba. Kawai na je na ce a yi miki nasiha, a baki shawara ne fa kawai.
Da haka kai da yafi. Amma ba haka bane, faɗa ta yi mini.
Dan Allah dan Annabi, in har hakan ya ɓata miki rai, dan Allah ki yi haƙuri. Insha Allah haka ba zai sake faruwa ba.
Wannan ba shi kaɗai bane matsalata. Babban matsalata, ka daina kula Siyama. Don in ka ci gaba da kula Siyama, wallahi, wallahi Lukman sai na tona maka asiri.
Allah ya tsare mu haka. Amma Hasina, dan Allah yaushe za mu ci gaba da kallon junanmu a matsayin ma'aurata?
Wannan maganar ita ce makamin da kika riƙe, kike yaƙana da ita. Tabbas kaifinta yayi tasiri a gurina.
Ina son ka fahimci wani abu da kuma. Ba son ka ba ne fa bana yi. Zuciyata ce ta kasa yafe maka da abin da ka mun.
Dan Allah ki tausasa zuciyarki, ki ba ta haƙuri, ki nuna mata matsayina a wajenki. Idan manta ni tai, ki gaya mata waye ni, ta yafe min.
Hakan zai yiwu. Ina da tabbacin za ta yafe maka.
To alhamdulillah.
Na tambaye ka mana.
Ina jinki.
Dan Allah mai siya matafi ne. Me take da shi wanda ba ni da shi da har ka sai ka je ka neme ta?
Wallahi, wallahi abin da siya mata faɗa ƙarya ne, ni ban gaya mata komai ba. Ta faɗa haka ne don ta haɗa mu, kuma gashi ta yi nasara. Kuma ki kin san ke mace ce, kin san duk wani tuggu irin na mata. Me yasa zaki zuba mata ido har ta ƙoƙarin wawara abin da yake hannunki har ta wuce? Idan har baki yarda da rantsuwa ta ba, to ni ban san me zan ce miki ba.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance doka ta.
Baki gaya mini yanda kuka yi da inna ba da kika ji.
Wallahi takaici ne ya hana na yi maka bayani.
Takaici kuma Fulani?
Eh, wai Siyama ce take son Lukman da aure.
Har yanzu ba su haƙura ba?
Bata haƙura ba wai.
Amma dai yana son ta shi ma ko?
Eh, haka ta ce, shi ya ce ma ta kawo maganar gida.
Fulani, ina gani wannan maganar ba taku ba ce. Kamata ya ku ɗauki maganar ku kai ta wajen magabatanku su shiga cikin lamarin ba.
Dama ni ce mai kai maganar sama, kuma ni ban gamsu da maganar ba, shi yasa babu inda zan kai ta.
Kada ki saurin yanke hukunci, ya kamata a bi abin a hankali ko?
Hukunci kan ai na riga na yanke.
To, inna ta gamsu da hukuncin da kika yanke?
Eh, ba mu gama magana ba, idan na koma gobe ma yi magana da ita.
To, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, kawai dai addu'ar da ake ta yi kenan.
Amin ya Allah.
Kin ga wani soja, kin ga wannan fim ɗin jidan Allah.
Hajiya Inna. Jiya na zo na ji yadda kai da Hannatu kuma sai na tarar kin yi bacci.
Bacci ne da wuri, maganin mura na sha.
Ayya, Allah ya sauwaƙe.
Amin.
To ya kuka yi inna?
Mun yi magana da ita, amma ba mu gama magana da ita ba fa.
To ina fa tsaya inna?
Eh, mun tsaya wajen hujjojinta da ta gaya mani. Ita gaskiya bata amince da auren nan naki ba.
Inna ni na san haka sai ya faru. Wallahi na san ba za ta amince ba dama.
Ba azumi. Ai ba gamawa muka yi da ita ba. Kin san abin da za ta gaya min nan gaba?
To ni dai inna di yanda zaki da ita in ta dawo ki san yanda za ta yi sai ta amince da maganar nan, idan kuma ba haka ba fa akwai matsala.
Wace matsala kuma?
Ni dai na gaya miki.
Azumi. Ki fa kiyaye ni azumi. Ba na fa san irin wannan magana banza taki da kike yi mun.
To ni kuma me na yi inna? Magana fa kawai na yi.
To, shikenan ba ki ce komai ba. Ki jira tukuna. Ta zo mu gama maganganun mu tukuna da ita, mu gani a matsayar da muka tsaya. Kina ji na? Yawwa.
Lukman.
Na Hasina.
Ina son mu yi magana da kai ta fahimta. Ka yi alkawarin kuma dukkan abin da na tambaye ka za ka faɗa min gaskiya.
Na yi miki alkawari.
Me zan yi maka ka fita harkar Siyama?
To ai dama ba a harkar ta nake ba. Ke ce kike kallon haka?
Ba wani na tambaye ka ba, amsa za ka bani.
Ina so ki yi rayuwa kamar yadda muke rayuwa kafin aurenmu.
Na yi alkawari daga yau zan fara.
A haba. Dan Allah.
Da gaske nake yi. Amma ina da sharaɗi.
Wannan wani irin sharaɗi ne?
Komai ƙanƙantar halaka, ban yadda ta haɗa ka da ita ba.
Ko da alkhairi ne kuwa?
Ko da ita ce za ta yi sanadiyar shigar ka aljanna. Idan kuma na ji wani abu a tsakaninku, wallahi, wallahi za a yi gagarumin bala'in da baka taɓa tsammani ba.
Kin ji irin mummunan mafarkin da na yi? Wallahi kaina duk ta kulle. Na rasa me hakan yake nufi.
Kowa da irin fahimtarsa.
To ke me kika fahimta?
Ba alkhairi a tarayyarku.
Wannan ai muguwar fata ne, lady.
Wannan fahimtar ita ce fahimtar da yawan mutane za su yi wa abin. Amma ke da idon ke rufe ba za ki gane hakan ba.
Ban san me yasa ke adawa da aurena da Lukman ba.
Ba adawa nake ba. Ina matuƙar baƙin ciki da takaici yadda kika wofantar da kanki akan wanda bai kai ba.
Kinga, Lukman fa ya kai, sai dai in ke ce bai miki ba.
Idan har kina son aurensa, to ya zama dole ki kori Hasina daga gidansa. Nan fa Hasina ta zo ta ci miki mutunci, ta ciwo inna. Amma ke kin kasa zuwa ki je ki ciwo uwarta mutunci.
Ni fa ba kasawa ne ba. Kawai wata ƙura nake jira ta lafa, sai dai sannan kuma duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ke ma kin sani.
Idan baki je ba, kin buɗe mata ƙofar da za ta ringa zuwa tana cin mutuncinki da na inna.
Ina gudun abin da zai haifar muku da matsala ke da Siyama. Na tabbata akan wannan batun za ku iya samun matsala da ita ba.
Na san da wannan matsalar fa.
To yanzu tun da kin san da matsalar, me isa ba za ki guji abin da zai kawo muku ɓacin rai ba?
Duk da ɓacin ran da za ta shiga, gaskiya sai dai ta yi haƙuri.
To me hujjarki na yin haka?
Ni kuwa nake da cikakken hujja.
Wane irin hujja ce wannan?
Saboda akwai tarin fitintunu a auren nan. Madadin a zo ana yi ana dariya, sai kaga an zo ana kuka ana da na sani.
A'a, gaskiya ne wannan, kina da hujja da za ki iya gaya wa kowa akan maganar auren nan. Dan ni kaina fa ban gamsu da wannan auren nasu ba.
To rabuwar tasu dai ina ganin shi yafi alkhairi.
To ai baby, kin san me ya kamata? Ya kamata tun yanzu ki ƙoƙarin raba su da wannan gayan. Kada yarinyar nan su daɗa shakuwa da gayan nan fa, a zo a rasa ya za a raba su fa.
Baby, Siyama ta riga ta yi nisa akan son shi. Don Allah ka taimaka min wajen farraƙa su.
To ba matsala, zan yi iya iyawa ta. Kin san ni ma gaskiya ba na son abin da zai rinka damin ki. Gwara kawai su rabu a huta. Wannan aure ka ce bala'i.
Na gode.
Aisha.
Humaira.
Ya kike?
Lafiya kalau.
Amma wallahi na ji daɗin ganin ki, Aisha.
Matsala ta afu kenan.
Ayan matsala ce ma da sauƙi. Wai yanzu duk yadda nake da Hasina, ni take zargi da mijinta, wai zan auri mijinta?
Wallahi ni ma haka nake jin wannan jita-jita, amma maganar taku ce gaskiya tana da ruɗani.
Amma duk rikitarwarta, ai bai kamata rikitarwar ta kasance a kaina ba.
Humaira kenan, sai kin yi haƙuri. Kamar yadda Hasina ta ɗauka, ni ma haka zan ɗauka. Kamar ke ce fa yanzu a ce wata mace ta ce mijinki yana burge ta. Ya za ki ji a ranki?
Zan ji ba daɗi.
Kamar yadda kika gaya mata mijinta na burge ki. Ita ma haka mijin ya gaya mata kina burge shi. To don me ba za ta ji kishi ba?
Ni wallahi ba komai tsakanina da mijinta. Hasali ma da Siyama ne suke da alaka. Yanzu haka ma magana auren su ake, zancen har yayi nisa.
To shikenan Humaira, kar ki damu. Zan je in shawo kan Hasina. Insha Allah komai zai wuce. Kin gani, bari in je, sauri nake yi.
To shikenan, ki gaida gida, sai an ji.
Amana dai guda ce.
Siyaman ba ta nan ne?
Azumi ba ta nan, ta fita. Ta ce min ta tafi gidan su mami.
Ina.
Na'am.
Ni fa har yanzu na kasa gano alkhairin wannan auren. Maganin ayi kar a fara.
Dan Allah dan Annabi ku rinka kyautata mana zaton alheri. Duk abin da kake zaton ba alheri ba ne ba, sai kuma ka zo ka tarar ya zama alheri. Abin da kake zaton kuma alheri ne, sai ka zo ka tarar kuma ba alheri ba ne. To me amfanin yinsa? Ki daina faɗan wannan kalmar. Duk al'amarin Allah ba abin da ya gagari Ubangiji.
Gaskiya ne.
Mu dai fatanmu yanzu Azumi idan Allah Ubangiji ya sa ta yi aure ta nutsu, abin da ni kullum nake kyautata mata kenan.
Amma inna, har nan gidan fa ta zo ta riske ki, amma kike ƙoƙarin amincewa da wannan auren?
Hannatu, me yasa kike faɗan wannan kalmar magana? Kin ga kullum kyautata zato nake yi, Allah Ubangiji ya zaɓa mata abin da ya fi alheri. Kina ji na?
Ina ji.
Yawwa. Ni kullum fatan alheri nake wa Azumi. Kullum.
Inna.
Kar ki ce mun komai. Shi ma wannan kalmar maganar da zaki faɗa, idan Azumi ta shiga duniya, wa gari ya waya, idan ke ba za ki damu ba, to ni ba a cikin damuwa zan zauna. Yawwa.
To shikenan inna, Allah ya sa mu dace, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin amin, na gode, Allah ya mai ku albarka. Allah Ubangiji ya raya muku. Allah Ubangiji ya muku albarka. Kina ina yanzu?
Gani nan.
Yawwa, kina ji?
Kina ji? Duk abin da za ka yi, ka dinga kawo Allah a gurinka, Allah ya maka mai amfani, kar ya maka mara amfani. Kin ji? Yawwa, kina ji na?
Siyama, tare muke da Hannatu, tana cikin gida, kuma Hanna ce mata idan ta shiga mata kira mu ne kike, ashe ba kiya cikin gida. Hannatu ta roƙe ni akan taya ta yi miki faɗa kan maganar auren ku da Lukman.
To, faɗan ka zo yi min kenan.
Ba faɗa zan miki ba, ina son na nuna miki baƙin ciki na da ɓacin raina akan abin da kika yi mini.
Mene maka kuma?
Duk faɗi tashin da nake akan ki da sintiri da kai komo akan ki. Amma kina ganin auren ki da Lukman shine abin da ya kamata ki saka mini?
A'a. Aliyu, kai wa aurena da Lukman mummunan fahimta.
No, ba wata mummunar fahimta da na yi masa. Ko dai ke kin yi mini mummunar fahimta kan tarayya ta da ke. Yanzu Siyama, banda abinki akwai abin da kike nema wanda na kasa yi miki shi?
Abin da nake so da kai shine ina so ka san cewa aurena da Lukman fa ba zai fasa komai tsakaninmu ba. A duk sanda kake so na zaka same ni.
Look Siyama, da Allah ka ki yaudare ni. Idan kika yaudare ni, wallahi ba zan yafe miki ba.
Hannatu.
Wai da ni da Siyama waye yake gaba da wani? Kuma waye yake da iko da wani da ni da ita?
Hannatu, to ai ke ce gaba da ita.
Idan dai ku haka ne, bai kamata mu bata ta yadda take so ba.
Hannatu, shi faɗan yau sai ka bi shi a hankali sannan kake samun biyan buƙata a gurinsa. Ba yadda take so za mu batta ba, mu dai bukatanmu yadda al'amura za su daidaita nake so, Hannatu.
Idan dai ku haka ne, yanzu iko da isa za su yi aiki. Yanzu ne zan nuna mata tasirin gaba da ita nake.
Wannan hanyar da kika bullo da ita ba fa mai bullewa ba ce. Kar fa ki zo ki jagula mana kuma al'amura fa.
Yanzu inna.
Na'am.
Wace hanya ya kamata in bi bayan wannan a matsayina na yayarta?
Ai hanya ɗaya ce, ɗan yau. Ko kai ka haife shi, to ka lallaɓa shi saboda ka samu biyan buƙata. Amma ba ka tirsasa shi ba. Ɗan yau baya son a tirsasa shi. Eh, kina ji na?
Ina jin ki.
To ɗan yanzu ba a yi mai tilas. Kuma ni ma ba na so in tilasta mata abin da ba ta so. Yanzu kin ga maganar da ta zo ta faɗa mun ta Lukman. Lukman ɗin ya kamata mu nema. Mu ji da gaske ne? Maganar nan haka take, gaskiya ce? Amsar da ya bamu shi Lukman ɗin. To sai mu yi amfani da ita. Ke ce babba, ki rinka yin haƙuri, kin je?
To inna.
In Allah ya muku albarka.
Kai yanzu har kana tunanin akwai yaudara tsakanina da kai, Aliyu?
Idan kika yi auren nan Siyama, ai ina ganin dolan ɗauka yaudara ta kika yi.
To kai yanzu kake da auren, me aka fasa?
A? To ai ni namiji ne, ina da dama in yi komai a lokacin da na ga dama. Ke ko mace ce a ƙarƙashin wani kike fa, baki da wannan damar.
Ban san me yasa kake saurin cire rai a kaina ba.
Dan Allah Siyama, kada ki auren nan.
Kada ka zargi aurena, domin aurena ko ba zai hana ka komai ba, sai dai in kai ka hana ma kanka.
No. Ni ina ganin idan dai Siyama kika yi auren nan, kamar alaƙata da ni da ke ta zo ƙarshe.
Ka bari idan na yi auren hakan ta faru, dan sai kar ka yafe mu.
Dan Allah. Dan Annabi kada ki auren nan Siyama.
Buƙatar ka ba za ta yanke ba bayan aurena. Ka yarda da ni.
Siyama, ina kishin kasancewarki da wani ba ni ba.
Hasina, yanzu yanzu nan na ga Humaira ya ta zo gidanki.
Maira?
Ƙwarai ma kuwa.
Ai ni bana buƙatar ganinta. Saboda idan na ganta, gaba na faɗuwa yake yi.
Gaban ke daina faɗuwa. Ki kwantar da hankalinki don ba ta nufin ki da mummunan abu.
Mijina ne fa take faɗan wai yana burge ta. Wannan shine alkhairi, Aisha?
Yadda kike zato ba haka ba ne. Ni na gasu da abin da ta gaya min.
To me ta gaya miki?
Da ta ce miki mijinki yana burge ta. Ba wai yana burge ta don wani abu ba ne. Kawai don kyawawan halayyarsa ta sa ta ce mijinki yana burge ta. Kuma ni na yarda da abin da ta gaya min.
Aisha kenan. To ko dai siyan ki ta yi, ki zo ki tsara ni.
Ai kin san bana cin amana. Kuma ba za a haɗa baki da ni a ci amana ki ba. Ni na yarda da abin da ta gaya min kuma na gamsu da ita. Ƙoƙarin da take yi Ta farraka tsakanin mijinki da Siyama.
Aisha kenan. Tuni ba wannan maganas.
To ba su farraka ba. Yanzu haka magana aure tuni ta yi nisa a tsakaninsu.
Aure da wa? Da mijin nawa? Tashin hankali. Ta ɗauko ruwan dafa kanta. Kai, kin san me ke faɗa ko Aisha?
Abinda kunnen ke ji na gaya miki, kuma ni gaskiya nake gaya miki.
Tashin hankali.
Kin san bana kwaina sai da zakara.
Azumi.
Na'am inna.
Na'am.
Ina nan.
Magana nake so mu yi da ke. Watan ‘yar uwan nan taki ba ta ƙaunar auren nan naku da Lukman.
Ai wallahi duk abin da za ta yi sai dai ta yi, amma wallahi bata isa ta hana ni auren Lukman ba. Kuma sannan zan je in same ta in gaya mata ta fita daga harkata.
Ke dakata da Allah. Ba za ki bari in gama magana ta ba, shine kika fara yab-yab da baki. Watan za ki je gidanta ki mata rashin kunya, duk ki lalata komai da muka shirya ko?
Ni ba lalatawa zan yi ba inna, abin ne ya zo fa har da rainin wayo da rainin hankali kuma a ciki.
Azumi, rashin kunya za ki yi? To waye mai rena maki hankalin, ita ko ni?
Ita mana, uwata ce ita za ta dinga min katsalandan a cikin harkokina, ta fita daga rayuwana kawai, ba ruwanta da ni.
Kinga, za ki jira ni, ki saurare ni, ki ji abin da zan faɗa maki, ko a'a zaunawa za ki ki rashin kunya ko kuma ki je ki mata rashin kunya. Bari ki je Azumi. Ita ma da bata fahimta ba ne ba. Amma da na zaunar da ita na fahimtar da ita sai ta gane. Sai ta yadda. Na gaya mata yanzu zan gaya maki. Ki gaya wa Lukman ya zo, ina son ganinsa. Saboda in san a wace matsaya za mu tsaya. Kina ji na?
Ina jin ki inna, to ya kuka yi da ita?
To ta ce dama idan ya zo mun gama magana da shi, ita ma sai in gaya mata. To shi ne muka tsaya akan haka. Azumi, ki ba gaya mishi ba.
Na'am inna. Na zan gaya masa.
Yawwa.
Siyama, me ya faru? Na ga yanayinki ya sauya, lafiya kuwa?
Lady, ina tsakanin rai da mutuwa.
Tsakanin rai da mutuwa kuma, me kike nufi? Ban gane abin da kike nufi ba.
Inna ta kira Lukman akan maganan aurena da shi.
Wannan ne ya tashi hankalinki?
Eh.
Ai a ganina wannan ba abin da zai tashi hankalinki ba ne, tunda kin tabbatar da cewa Lukman yana son ki kuma zai aure ki.
Ina da tabbacin yana sona, amma auren ne dai ba tabbas.
To yanzu idan ya zo, in ta ce mishi ba zai aure ki ba, ya zaki?
Shine abin da ya sa na ce miki ina tsakanin rai da mutuwa.
Matar shi ce za ta hana ya aure ki. To in har dai zai aure ki, sai matarsa ta bar gidan. Kuma mataki na farko da zaki, ki je gidan, ki ciwa mahaifiyarta mutunci, kamar yadda ta zo ta ciwo inna mutunci a nan gidan.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce, tarko in ya ƙwace ƙauna.
Sanda fito. Amma Siyama, me yasa ina take nema na?
Lafiya ƙalau, sai alkhairi.
Masha Allah. Amma menene ginshikin kirana da take yi, domin na san kin sani?
Ƙwarai, na sani.
To ina so ki gaya min kafin mu shiga ciki.
Ba kan komai ba ne sai kan maganan aurena da kai.
Wace iriyar magana?
Maganan da muka yi da kai mana.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga